أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma بعد, ‘yan uwa musulmi, ina mana sallama irin na addinin Musulunci kamar yadda aka saba: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan haka, zan yi amfani da wannan dama wajen isar da saƙon ta'aziyya zuwa ga 'yan uwa musulmi na duniya baki ɗaya, musamman 'yan uwanmu 'yan ɗariƙan Tijjaniya, na rashin 'yan uwa da muka yi a wajen maulidi a jihar Kaduna, wanda aka sa wa bom, wanda babu shakka wannan abu ne wanda ba abun da za mu ce face mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle wannan abu abu ne wanda ya taɓa musulunci ga baki ɗaya, kuma muna kira zuwa ga dukkanin wani wanda ya san yana da dama a gwamnati ko yana da faɗa a ji a gwamnati, ya zama dole ya tsaya wajen taimakawa da biwa mutane, wato iyalan waɗanda aka yi wa wannan rasuwa, wato kadunsu, haƙƙinsu, a biya su diya, kuma a hukunta waɗanda suka yi wannan abun, don babu shakka wannan abu akwai ganganci a ciki. Saboda babu shakka babu ta yadda za a yi a ce dukkanin wata masifa in ta taso a ƙasar nan akan 'yan uwa musulmi take karewa, dukkanin wata masifa in ta taso a ƙasar nan a arewacin Najeriya take karewa. Ya zama dole a bi mana haƙƙinmu. Wayannan mutane da suka yi shahada, Allah ya karɓi shahadarsu, kuma a biya iyalansu diyansu. Mun sani wannan zamani da muke ciki an iso matakin da maraya ba a bakin komai yake ba. Duk wanda kaga yana taimakawa maraya, yana taimaka masa ne tare da ya ga ubansa ya bar abin da zai riƙe sa da shi. Wannan mai adalci kenan. To saboda haka an mai da 'ya'yan mutane marayu, wani yana da iyalansa an maida shi bai da ko ɗaya, wani a matayensa an maida su a gwabraye, ire-iren wannan dai da yawa, wanda an tabbata da Allah wannan abu ne wanda ya zama dole a tsaya a biyo wa'annan mutane haƙƙinsu. Sannan muna jin tsoron wanda da yake da daman tallafawa wajen taimakawa wa'annan bayin Allah, sannan kuma ya yi shuru bai tallafa ba, bai taimaka ba wajen bi musu haƙƙi. Muna jin tsoron wani abu wanda zai zo ya same shi, domin Ubangiji ba zai bari ba. Saboda haka mu dai muna ta'aziyya ga iyalan waɗanda aka yi wa wannan, muna ta'aziyya ga dukkanin musulmi, khasatan yan uwanmu yan ɗariƙan Tijjaniya. Wannan abu ne wanda ya shafi musulunci ga baki ɗaya, kai ba musulunci ga baki ɗaya ba, ya shafi arewacin Najeriya gaba ɗaya, ga duk mutumin da yake da hankali. Na ga waɗansu daga cikin malaman Izala manya-manya, musamman wanda suke da hankali, sun fito sun yi Allah wadai da wannan abu. Sai dai kuma akwai ƙanana mabiya wanda ba su da hankali, ba su ma san ma don me Allah ya halicce su ba, wai suna godewa Allah da Allah ya hallaka 'yan bidi'a. To tambayan da za mu yi musu a nan, shin su sun yi yarjejeniya da Allah akan Allah ba zai iya yi musu haka ba? Kar ku manta fa, musulunci aka taɓa. Idan ba kwa kishin musulunci, ƙasar ku aka taɓa, arewacin Najeriya aka taɓa. Kada maganganun Dr. Jaki, Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ruɗe ku da yake cewa wai an kashe 'yan bidi'a, a wai ta ya za a yi a ce shahadansu ya karɓu, bayan shi da kansa a cikin bayanansa ya wa kanshi tanakudi, shi da kansa ya ce ƙonewa suka yi, bayan ga hadisi a Sahihu Muslim ya tabbatar da cewa wanda ya ƙone shahidi ne. Kuma babu inda aka yi sharaɗin cewa in yana aikata wani abu Shahidi in yana aikata wani abu, in shahada ta zo, shahada shi bata karɓo, babu inda aka yi wannan sharaɗi. Saboda haka mu dai muna Allah wadai da abin da sojojin Najeriya suka yi, kuma muna kiran gwamnati cikin girmamawa da biyayya da a bi mana haƙƙinmu, a bi mana haƙƙin 'yan uwanmu. Kuma muna kiran matasa na Izala wanda ba su san me suke yi ba su daina wannan zage-zagen da wannan posting ɗin. Wannan abu ne, ƙalubale ne a gare su, suma in suna da hankali. Ba su ba, abun mamaki, fasto ne ya fito ya yi bayani. Na gani, na ga wani fasto ya fito ya yi bayani, ya yi Allah wadai da wannan abun. Fasto wanda baya sallah, kafiri mai musu da ranar tashin alkiyama, wanda yake jayayya da nubuwar manzon Allah, ya yi Allah wadai da wannan abun. Amma sai ga ɗan Izala wai yana murna an kashe musulmi, wanda wannan musulmin ka tabbata yana sallah, ka tabbata yana azumi, ka tabbata yana hajji, ka tabbata yana zakka, wai ƙur'anin ku ɗaya, hadithan ku ɗaya, wai saboda kun saba akan aƙida, wai wannan shine za ka yi murnan an kashe shi. To, daman ɗaya daga cikin malamanku na Izala sun ce a da 'yan bidi'a a gari, in ji Asadu Sunna, gara 'yan bindiga a gari. To muna gaya ma Asadu Sunna da shi da ku Abu Bilal As-Salafi da waye-waye, ku zuba ruwa a ƙasa ku sha. Idan mutuwa abun yin gori ne, abun farin ciki ne, ku katta biyo ta kanku, ko katta biyo ta kan iyalanku, ko katta biyo ta kan magoya bayanku. Don Allah da Annabi muna kiran ku Asadu Sunna, ku zuba ruwa a ƙasa ku sha ku ji daɗi, tunda kun ce da 'yan bidi'a a gari gara 'yan bindiga, ko gara 'yan bindiga. Saboda dama ai ta'addanci da tawaye kowa ya sani a ƙarƙashin Izala ya fito. 'Yan Izala su ne 'yan ta'adda, 'yan Izala su ne 'yan tawaye, 'yan Izala su ne ba su ɗauki ran mutum a bakin komai ba, 'yan Izala su ne aƙidar su tafi musu addinin Musulunci. Saboda haka mu dai muna kira ga masoyanmu 'yan ɗariƙan Tijjaniya da su yi haƙuri. A wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Wannan an kashe su ne a tafarki na Allah da manzon Allah, kuma su shahidai ne, kuma muna kyautata musu zaton samun rahama, muna kyautata musu zaton Ubangiji ya karɓi shahadansu. Mu dai muna miƙa ta'aziyyar mu a ƙarƙashin jagorancin makarantar mu Madrasatu Tartilil Qur'an ta Maulana Sheikh Abubakar Basullube. Muna magana da harshen dukkanin malaman wannan makaranta da ɗalibanta da kuma masoyanta. Muna miƙa ta'aziyya zuwa ga 'yan uwa musulmi, khususan ahlul faida, 'yan ɗariƙan Tijjaniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.